Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Alƙawari Bayan Rai. Na marubuciya Hafsat Rano wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Affan tuƙi yake zuciyarsa sam babu daɗi. Ganin ya yi shiru ne ya sa Habu ya ɗan taɓo shi, ya ce ya dai? Murmushi kawai ya ci gaba da tuƙi ba tare da ya ce komai ba. Har suka ƙarasa gida yana ayyana abubuwa da yawa a ransa. A harabar gidan suka tarar da Daɗi tsaye da wani mutum suna magana ƙasa-ƙasa. Na daɗe ina karɓar saƙonni na barazana daga lambobi mabambanta. Na danganta hakan ga abokan gaba waɗanda ba sa so mu ci gaba. Tashin hankali na ɗaya, malam ya sanar da ni cewa makusancina ne yake shirin kawo min matsala. Gashi iyakar tunanina na kasa gane waye. A da ina zargin matata, amma kuma na gwada ta sosai na ga ba ita ba ce. Matsalar ita ce, shiru ya yi hango su Affan suna nufo su, har ƙasa suka tsuguna suka gaida Daɗi da mutumin sannan suka shige gida. Tabbas wannan shine mutumin da na taɓa gani tare da Daɗi a gidansu na sirri. Me suke magana a kai haka? Ya shiga tunani a zuciyarsa. Hannunsa ya sa yana shafa kansa a hankali yana son gano ko menene. Da haka suka ƙarasa ciki suka tarar da Momi zaune tana kallon labarai. Barka da gida Mom, Affan ya ce yana ƙarasawa kusa da ita. Gefe Habu ya samu ya zauna bayan ya gaishe ta. Gabatar da Habu Affan ya a wajenta. Cikin gamsuwa ta yi musu addu'a sannan suka wuce zuwa ɗakin Affan ɗin. Suna zama Momi ta biyo su da abinci sannan ta ja musu ƙofar. Ango, kamar kana da damuwa fa, Habu ya tambaya yana kallon Affan da ke ta faman zagaye ɗakin. Ƙwarai kuwa ina da damuwa abokina. Matsalar kawai damuwa ta abu ne mai wahalar gaske. Kawai ka taya ni da addu'ar samun nasara. Girgiza kai Habu ya ce insha Allah. Aman ce zaune kusa da uncle wanda yanzu take kiran shi da Abi. A gefe kuma mami ce da yaranta, sai Farhan da ke ɗaya ɓangaren na uncle sun sa shi a tsakiya. Magana ta yi masa akan son zuwa Saudiya kafin biki. Kallon su ya ɗaya bayan ɗaya sannan ya fara magana. Ba wai ba na so ki je Saudiya ba ne sweetheart, kawai dai na fi son ki je da aurenki. Shi kanshi Abi sai ya fi ganin darajarki. Gaskiya hakan mami ta amsa tana murmushi. Shikenan Abi, na haƙura, ina son a sanar masu Ummi da kuma Ummi ta, ina son su zo don Allah. Murmushi uncle yayi ya ce na riga na sanar musu ai tuni baby. Sun mun alƙawarin zuwa ranar Laraba insha Allah. Rungume shi tai tana godiya. Duk abin da ake Farhan bin su kawai yake da kallo. Komai Aman ta burge shi take yi. Ganin irin farin cikin da take sa shi sakin murmushi kamar wani wawa yana kallon ta. Firgigit jin an taɓo shi. Ya dai son, akwai matsala ne? Girgiza kansa ya alamar babu. Na ganka haka wani suku, ko har yanzu zazzaɓin bai sake ka ba ne? Nan ma girgiza kansa ya yi. Shiru uncle yana nazarin Farhan, miƙewa ya bayan ya riƙe hannun Farhan ɗin. Suka fita waje. Mota suka shiga, uncle na tuƙawa. Wurin shakatawar da suka saba zuwa tun yana yaro an sa shi kuka ya ga sun nufa. Da sauri ya kalli uncle. Kallonsa shi ma ya kanda ido ɗaya. Murmushi Farhan ya riƙo hannun uncle ɗin ya ce, "Uncle, ina son ka." Dariya sosai suka saki kamar wani sa'an shi, hira kala-kala suka sha har aka gangaro maganar Nana. Sun tsaida bayan bikin su Farida za su je su tambaya kafin nan komai ya lafa. Sai dare suka shigo gidan, sosai Farhan yake jin sa cikin farin ciki. Abba na ganin su ya ji daɗi sosai. Wannan soyayyar da Uncle ke Farhan ta isa ya sadaukar da komai nasa, ciki har da farin cikin Aman. Har ɓangaren shi ya raka sannan ya wuce nashi ɓangaren yana masa sai da safe. Yana fita Abba ya shigo, zama ya akan three-seater yana kallon Farhan ɗin. Ya ce ina fatan yanzu ka gane abin da ya sa na ce ka janye ko? Ina son ka Farhan, ba na son rasa ka. Haka ma nake son ɗan uwana da Aman. Kalli irin soyayyar da yake maka. Me zai sa mu ba za mu so ‘yarsa da abin da take so ba? Girgiza kai Farhan yana jin wani abu, ya san gaskiya abin yake faɗa mishi. Amma ya san kawai daurewa yake, zuciyarsa gab take da samun matsala.
Amma ya yi wa kanshi alƙawari har a gama komai ba wanda zai gane. Insha Allah Abba, ba zan bari kowa ya gane halin da nake ciki ba. Na yi musu addu'a, amma ni ma ka taya ni da addu'a. Kar ka damu ɗana, za ka yi farin ciki ko nan gaba. Zumunci ba abu ba ne ƙarami, Allah zai duba niyyarka ya musanya ma da mafi alkhairi insha Allah. Amin Abba, ya amsa. Sannan ka shirya ka kai su Farida shagon furnitures ɗinmu da ke Zoo Road su zaɓi kaya masu kyau. Jiya odar da muka yi ta wancan watan sun iso, ina tunanin za su samu zaɓin ransu a ciki. Ok Abba. Na'im da ke cikin bedroom ya ji tausayin Farhan ya kama shi. Dama yana hasashen hakan, sai dai rashin tabbaci shi yasa ya ƙi yarda 100%. Ba don hujjojin da Abba ya ba da ba, sai ya ce a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zai je ya sanar da uncle. Ranar Laraba su Ummi suka diro, Aman kamar ta yi tsalle don murna. Zuwa magariba sai ga Jalila, Umar da yaransu. Nan fa gida ya ƙara hautsinewa. Mutanen Kurfi dama tun safe suka iso. Hajiya bakinta kamar sallah ta rasa inda za ta saka kanta. Ɓangaren su Affan ma haka take, jama'a sun fara taruwa ciki har da Hanan da 'yan gidansu. Dadi yana ta sanarwa jama'arsa ganin cewa 'yar babban gida Affan ɗin ya samu. Biki ake shiryawa na kece raini, Nana ma ba a bar ta a baya ba. Ta ajiye Farhan a gefe a yanzu don tana ganin tsaf zai iya saka mata hawan jini. Aman zaune kusa da umminta Jalila, waya take ƙasa-ƙasa da Affan. Wata mata ta shigo ɗakin. Taso mu je Aman, Farida na can tana jira. Haɗe rai ta don ita san ba ta son wannan gyaran jikin. Ta ci gaba da wayarta tana ɗaga mata hannu alamar ta yi shiru. Kamar ingiza Jalila ta yi ta shiga magana. Na rasa me yasa baki son gyaran jikin nan Aman. Kuma yana da kyau kin sani. Da sauri ta toshe bakinta alamar ba ta son Affan ya ji. Baby, me na ji Ummi tana faɗa ne wai? Ya tambaya yana dariya ƙasa-ƙasa. Ba komai, ta amsa da sauri tana miƙewa. Kamar gaske, please ki ce a yi gyaran nan sosai, zan ba da tukuici. Da sauri ta katse wayar tana buga ƙafa. Kin ga ko Ummi? Yanzu shikenan Affan ya ji fa. Juyawa ta yi tafi bayan matar, Jalila na dariya a hankali. Komai yana tafiya yadda take so, ga ta ga 'yarta a bar santa. Matsalar ɗaya, ta so a ce ba aure ta yi da wuri haka ba, ta tafi da ita Malaysia su ƙara sanin juna. Amma kuma ba yanda ta iya tunda dai ta riga ta samu farin ciki. Text message ne ya shigo wayar. Please baby, ki tsaya a yi gyaran jikin nan fa. Har na hango ki, ina son ki. Murmushi ne ya subuce mata duk abin da take Farida na kallon ta. Taɓe baki ta ce, kwana nawa ne mutum in yayi haƙuri? Sai wani farin ciki ake. Kallon ta Aman ta da sauri ɗauke kanta ta kamar ba da ita take ba. Murmushi ta ƙara yi ta ci gaba da danna wayarta. Washe gari Alhamis aka fara event. Kamu aka shirya na gani na faɗa, wani ɓangare daga ɓangaren gidan da ya kasance ƙatoton gaske aka shirya aka yi ma decoration. Kujeru ne haɗaɗɗu na alfarma tare da zagayayyun tebura. 'Yan matan amarya sun yi kyau cikin material orange and black. Su ko amaren pink and ash suka sa iri ɗaya. Manya-manyan 'yan kasuwa da masu kuɗi ne ke juyi ko ta ina. Ramata da Nafi ma sun yi kyau abinsu. Hajiya kan ba a magana, an sha las ɗan ubansu. An yi event lafiya an gama, wanda ana aka gabatar da Aman a wajen family friend ɗinsu. Nana ma ba a bar ta a baya ba, ta yi kyau sosai har ta gaji da haɗuwa. Hani na gefe tana murmushin yaƙi. Tun daga nesa Na'im ke kallon su, ganin su a gefe sun ki shiga cikin 'yan matan amarya. Wajen su ya ƙarasa yana murmushi. Gaisa suka yi da Nana cikin sakin fuska. Kamar ta tambaye shi Farhan, sai kawai ta fasa. Wuce su ya je suka yi hotuna da amare sannan ya nufi ɓangaren su. Farhan yana kwance a ɗaki, duk kara ɗin sifika jinsa yake kamar a cikin zuciyarsa ake bugawa. Yaye labulen ɗakin yayi yana leƙen wajen event ɗin. Hango Aman yayi fuskar nan tata tana haske kamar farin wata. Yana nan tsaye a fan da 'yan tsirarin abokansa suka ƙaraso don ɗaukar hoto. Wani abu mai kamar ƙaho ne ya ji ya tokare shi. A hanzarce ya jawo trolley ɗinsa ya shiga haɗa kaya da sauri yana riƙe da kansa. Na'im ne ya shigo, ganin abin da yake sa shi ƙarasa wajen shi da sauri. Me kake ƙoƙarin yi ne ɗan uwa?
Ya tambaya yana ƙoƙarin ɗauke jakar daga gabansa. Durƙushewa kawai yayi yana jin hawaye mai zafi yana saukowa. Duk dauriyar Farhan ranar kasa controlling ɗin kansa yayi. Riƙo shi Na'im yana buga bayan shi. Ya ce ya kamata ka zama namiji ɗan uwa. Bai kamata ka sa kanka a wannan yanayin ba. Kana da damar samun abin da kake so a me yasa kake ba zuciyarka wahala ne? Ba zan iya ba Na'im, Abba ya kawo ƙwaƙƙwaran hujjojinsa. Ya kamata na tafi na bar ƙasar nan gaba ɗaya. Tafiya kawai zan yi ko zan samu sauƙi a cikin zuciyata. Bubbuga bayansa kawai Na'im yake yana jin mugun tausayin ɗan uwan nashi. Fita dai ya duba ko ina, ganin babu wani ido a waje ya sa shi dawowa da sauri. Ya riƙe hannunsa suka fito, mota ya sa shi ya ja ya bar unguwar. Wani ƙaramin gida a cikin gidajensu ya kai shi. Ruwa mai sanyi ya bashi sannan ya mishi maganganu masu sanyi, sannan ya tafi ya bar shi yana ƙudurcewa a ransa na ganin ya ceto ɗan uwansa daga wannan masifar. Washe garin ranar wanda ya kama Asabar aka yi fatin manya. Hajiya an baza ra'ayi iyakar bazawa. Rabo kawai take na atamfofi da les-les. 'Yan kurfu sun kwashi rabonsu. Su Ummi da sauran 'yan uwansu sun jinjina aure irin na Najeriya. Abin ya matuƙar burge su.
Sun shirya wa amaran Arabian Night washe gari in aka kai su ɗakin mazajensu sai a yi.
Cikin shiga shadda fara ƙal Afan ya fito, gaba ɗaya gida ya kaure da guda, murmushi kawai yake yana wucewa. Har ya kai gaban Momi da ke tsaye tana ba da oda. Tana ganinsa ta sallami masu aikin ta wuce gaba yana binta a baya. Zama ta yi, shi kuma ya tsuguna har ƙasa yana jin wata masifar kunyarta. Girma ya zo maka Afan, girma mai wahala, sai ka daure ka jajirce ka ji tsoron Allah ka riƙe amana. Nasihohi sosai ta yi mishi mai kashe jiki, duk akan rayuwar aure, yana tsuguna har ta gama. Wata nutsuwa sosai yake ji tana shigarsa. Ba shi da kamar mahaifiyar shi a duk duniyar nan. Dafa kansa ta yi ta sa mishi albarka sannan ya fito zuwa wajen abokansa. Tsokanarsa suka shiga yi yana dariya, daga ƙarshe suka shiga motoci suka nufi wajen ɗaurin auren. Algaita ce ke tashi ta ko'ina, gaba ɗaya unguwar ta cika makil da motoci na alfarma. Uncle cikin shiga alfarma yana ta miƙa jama'a hannu. Kalle-kalle kawai yake ta ina zai hango Farhan. Abba na lura da shi ya matso kusa da shi. Kamar kana neman wani abu ko? Ya tambaya yana son gaskatawa. Yi wallahi ban ga my son ba. Kwana biyun nan na ga ya janye min, gashi ni ma ko da yaushe ina busy. Murmushi Abba ya ce ka san su ne manya, maybe yana can shi ma wajen abokan nasa. Daga haka ya kauda hankalin uncle ya bar neman Farhan ɗin. Duk bayan wasu mintuna sai Abba ya taɓo lambar Farhan ɗin amma amsar ɗaya ce, switch off. Allah Allah yake a gama ɗaurin auren ya je ya ga halin da yake ciki. Iyayen Amjad ne suka fara zuwa, sannan Daddy da tawagarsa ta manyan 'yan siyasa suka biyo baya. 'Yan addu'o'i aka yi sannan aka fara ɗaura auren Amjad da Farida. Wani abokin Daddy ne ya matso gaba a matsayinsa na wakilin Affan. Ran 'yan ƙiri ya ɓaci ganin gasa amma sai suka share don a rabu lafiya. Jijjiga shi kawai Na'im yake yana kuka. Kakan Farhan ɗin ya damƙe wayar hannun Na'im ɗin zuciyarsa na tafasa. Ɗan uwa ka bar ni na kirawo Abba, dole a fasa auren nan. Me yasa kake son hallaka kanka ne? Ba shi da bakin amsa saboda ya riga ya zama wani iri. Wasu mahaukatan ƙwayoyi ya zuba wa cikinsa, numfashinsa ne kawai ke hawa sama da ƙasa. Gaba ɗaya Na'im ya gama tsorata, da ƙarfi ya shiga kiran sunansa ganin a hankali a hankali yana ƙin ƙasa. Nauyi sosai ya ji ya sakar masa, wayar hannunsa ta faɗi. Da mugun firgici ya sunkuya ɗauko wayar ya shiga haɗa batirin. Namba Abba ya fara kira daidai lokacin yana gaba zai karɓi sadakin Aman. Yana jin ringing ɗin wayarsa amma bai ɗaga ba aka ci gaba da kira. Ya ɗan kalli wayar ta gefe ya ɗauke kansa. A bisa shaidu da sadaki da siga aka ɗaura auren Affan da Aman. A can kuwa cikin gida gaban Aman ne ke ta faɗuwa, kwana 2 rabonta da ganin ya Farhan. Duk ba ta jin daɗi, tana son sanin wani hali yake ciki. Tashi ta ba tare da an lura ba ta nufi ɓangaren su. A rufe ta tarar da ƙofar kawai sai ta samu kanta da murɗa handle ɗin ta shiga cikin falon. Shiru ba kowa a falon, direct ta zarce bedroom tana jin wani irin yanayi a tattare da ita. Zama ta yi gefen bedside drawer.
Tana ƙare ma babban hoton Farhan ɗin cikin suit mai kyau a cikin jirgi. Samun kanta ta da murmushi, tana nan zaune ta rasa me take nema. Kawai ta ji muryar maroƙi yana sanar da ɗaurin aurenta da Affan. Kasa kunne ta yi har zuwa lokacin da ta ji an shafa alamar kenan aure ya ɗoru. A take ta ji zazzaɓi yana neman rufe ta. Cikin rawar jiki ta faɗa kan gadon, ta jawo bargo ta shige tana rawar sanyi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.